Mai kyau kuma wanda ya fi kowanne tsada a nan. To ina yake lamba ɗaya? Wanne yake?
Na tsayin mana.
Wancan? Nawa ne kuɗin nashi?
Abadu Allah bawan Allah. 300 ya ce ba mu da motar hawa.
Idan muka saya, kuna da motar da za ta kai mana?
A'a, gida aka ce, gida za.
To yanzu kun tashi zan ba ka ko
Aikin yarinya.
Mardiya, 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 Mardiya. Da takaici ya ta gari Mardiya, rushewar alkawari Mardiya, na faɗa garari Mardiya, da na kallo al'amari Mardiya, wadda kake ta gani kyakkyawa gashi cikin
Canza shi mu samu gida mai mutunci mu saya mu zauna a ciki. Kaga ko ƴan ƙananan motocin nan ko ma a saya maka ka dinga hawa.
Ai wannan magana ita ce magana. Ba tun yanzu ba nake ta tunanin wani wuri, ina dai zaune ne kawai. Amma tun da ke kika gani da bakin kika faɗa, me za a ce alhamdulillah. Eh?
To ai wancan gidan baba sai dole, gida kamar kejin kaji.
Kin gani dai. Kin ga duk ki daina wani dafe dafen magana shirin su. Kin ga wannan gidan da duk wani abu da kika na mallaka maki ke, duk abin da kika yi shi ne daidai da ni. Eh, ba ni da wani wanda zai yi mun in baki ba. Eh? A kin haihuwa yayi rana.
Allah baba.
Ah, Mardiya. Tun ɗazu kika ajiye ni ina ta jiran ki na yi wajen awa 1 da wani abu. Kuma sai yanzu kika fito?
Habib kenan. Ni dan Allah ka yi haƙuri. Ni kwata kwata na ma manta da kai. Ayya, kaga fitowar wannan malami? Dama mun aje da saurayi na za mu haɗu. Sai ka ga na fito yanzu ma can na yi.
Mardiya. Habib ne fa.
Ko ka san wani abu?
Haba da Allah. Ko da a ce kin yi bakon saurayi, ya kamata aiki bani ko minti 2 ne mu tattauna da ke. Tunda ni magana ta ba wanda
Dakata. Na fa san halinka. Idan ka fara zuba da shegen surutun nan naka za mu kwana mu yini a nan. Saboda haka ban da wannan lokacin. Idan za ka jira na je na dawo ka jira. Idan ba za ka jira ba ka kama hanya.
Faɗa garari sai da na kallo al'amari Mardiya, wadda kake ta gani kyakkyawa gashi cikin garari, gani cikin bazara Mardiya ki zamtuna tattabara. Mardiya, gani cikin garari Mardiya ki zamtuna tattabara. Mardiya, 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 Mardiya.
Abubakar. Anya ko ba lokacin rabuwa ta ce da Mardiya ya zo ba?
Rabuwa kuma? Haba Habib. Ya za ka rabu da Mardiya lokaci guda? Me ya faru?
Mardiyar da ka sani ba ita bace yanzu. Kwata-kwata Mardiya ta canja yanzu. Ta ɗauko wasu halaye na daban wanda ba su ne halayenta da na sani.
A irin wannan halayen na Mardiya ba na tunanin ni Habib zan iya zama da ita a matsayin matata.
To kuma ko da saɓani ya samu, bai kamata ka gaggawar rabuwa da ita. Tana da iyaye, ka san su.
Insha Allah zan yi ƙoƙari zan je in same su na sanar da su. Sai ga abin da Zan ci abinci yana.
Shi ne abin da nake gaya wa.
Barka dai.
Ai mun ga to barka dai. Ta mun gaisa da su.
Eh, dama magana ce game da ni da Mardiya. Na ce tun muna abu mu biyu ni da ita har kuma Allah ya bada dama kuma manya kuka shiga ciki.
A'a, ba muka shiga ba, mu muka shiga ba. Kai ka jawo mu domin kai ka ji turo babanka wuri na. Haka ne?
Eh, gaskiya ne.
Kuma dan buzu buzu shi ya kama hanya kada rigar shi ta.
Gaskiya ne.
A nan aka yi ta. To, me kuma ya faru?
Wato abu wallahi abin ne na rasa gane kansa. Idan muka dan abin nan sai in ga yarinya gaba ɗaya Mardiya ta canja gaskiya. Na kasa gane kan abin shine ce bari zo in gaya maka a mata faɗa ta ɗan gyara.
Kai wane ne? Kai wane ne nata? Kana magana ta muka wulakanci. Har zancen banza. Kai tun farko ma to sai ka ji. Saboda ina ƙaunan ka. Ƙaunar da nake maka shi yasa duk abin ya ɗan daɗe ma bai fito ba. To yanzu yau zan fito maka fili in fito maka a mutum. Kai Habibu.
Na'am baba.
Mardiya ba sa aka bace. Ka je ka nemi wata ku ja jariya wadda za ku raka. Yau a samu gobe ba a samu ba. A dai samu ladan aure. Amma su Mardiya ai